Rabuwa ce sanadi. Babi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta sha makeup. Huzzi da Hasi sun saka wata riga da skirt. Rigar red ce, haka skirt ɗin black. Sai suka ɗora top black, sun daɗa kansu da red ɗin gyale. Sun yi kyau sosai. Manyan takalma suka tsikara. Da ƙyar Huzzi ke takawa saboda tsininsa, tunda ba sabawa ta yi ba, sai da Hazzi ta koya mata. Nan Suhaima ta sa wata baƙar abaya, an yi shape ɗinta, ta ɗan bazo da gashinta. Tana naɗe mayafin abayar a kanta. Gashin ya ɗan fito. Ta kwashe su don zuwa zaga gari. Sun je supermarket suka ɗan siyo abin motsa baki. Ƙarshe suka je gurin shaƙatawa, suka shimfiɗa kafet, sai selfie suke suna ɗan ciye-ciye da drinks. Bayan wata ɗaya, Hazzi ce ke zaune a 'yar rumfar gidansu ta shaƙatawa, sai murmushi take ita kaɗai. Huzzi ta ɗago ɗauke da fruit salad a cup, ta zauna tana sha tana kallon pictures nasu a Instagram. Ɗagowa ta yi ta kalli Hazzi. Twinnie ta ɗago, "Na'am sis." Ta ce, "Ya na ga sai murmushi kike ke ɗaya?" Ta ce, "Kin san me sis? Wallahi ba abin da ya kai so daɗi, musamman in ka samu wanda ke son ka kake son sa." Huzzi ta ce, "Tabbas." Hazzi ta matso don gaba ta ce, "Ban taɓa gaya miki ina da saurayi a boko ba ko? To ina da shi." Huzzi ta sa dariya. "Ya sunansa?" Ta ce, "Sunansa Yasir." Ta ce, "Kai, yanzu yana Najeriya ne?" Ta ce, "Nope, a campus namu yake. Last year yayi graduation. Yanzu one year kenan da fara soyayyar mu. Farkon shiga na school." Huzzi ta ce, "Wayyo, amma na yi miki murna. Ki taya ni da addu'a Allah ya haɗa mu da Muntari na, domin ya zama heartbeat ɗina. Allah ya sa ya riƙe amanata duk da raba mu da aka yi. Ta yiwu ya yi aure ma." Share hawaye ta yi. Hazzi ta taso ta rungume ta ta baya. Ta ce, "Ai insha Allahu za ku haɗu." Amin. Haka rayuwa take gudana ga waɗannan family ɗin. Kowa na son ɗan uwansa. In kun ga yanda Huzzi ta koma, to sai kun tsaya kun sake kallon ta. Tamkar wadda aka yi wa wankan inji. Ta kile ta sake wayewa. Ga kwalliya su Hazzi duk sun koya mata tun sanda ta fara shiga school ɗinsu. Bayan wata 3 da fara zuwan Huzzi makaranta, aka saka ranar Suhaima nan da wata 3. Lokacin su Huzzi sun yi hutu. Lokacin za su tafi Najeriya don gudanarwa da murnar gun su Hazzi ba a magana. Sai shiri suke abin da hankali kwance. Huzzi da Hazzi ke zaune a garden na school suna karatu. Wayar Hazzi ta yi ƙara ta ɗaga, ganin sunan Yasir ya sa ta ɗaga da wuri. "Haba, ka zo London ne? Ok, sai ka zo." Juyawa ta yi ta kalli Huzzi. "Kin san me?" Huzzi ta ɗago, "A'a." Ta ce, "To Yasir ya zo tun jiya, yanzu zai zo ya ganni. Kin ga dama kina son ganinsa." Huzzi ta ce, "Ai kuwa, domin hirarsa har ta ishe ni." Hazzi ta ce, "Yau kuwa za ki gan shi, wallahi mun dace." Bayan kamar one hour kiransa ya ƙara shigowa. "Yauwa, ka zo?" Ya ce, "Eh." Nan ta yi mai kwatancen inda suke, suna garden. Direct ya san wajen. Ya taho. Hazzi har da ɗan goga powder. Shigowa ya yi garden ɗin, daga can ta gano shi. Ta tashi tana murmushi. Yana jingine kusa da wata bishiya, sumar nan ta sha ƙyalli. Ya sa T-shirt black da farin wando, sai agogo fari da shoes baƙi. Wani ɗigon son sa ne ya motsa mata. Sallama ta yi, ya juyo suka yi wa juna murmushi. Ya ce, "I miss you, Diana." Ta ce, "Me too." "Oh, ina Twinnie namu ne? Ina son mu gaisa." Ya tambaya. Ta ce, "Wow, ai ita ma kai take son gani. Tare muke. Tana can zaune." A nutse suka jero. Huzzi kanta na sunkuye tana karatu. Har suka zo inda take. Hazzi ta ce, "Twinnie, ga Yasir." Ɗago kai ta yi. Ears nasu suka haɗu. A razane ta kafa mai ido. Shi ma sakin baki yayi yana kallon ta. Kallon Hazzi ta ce, Dama shine Yasir ɗin? Hazzi ta ce, "Eh, kun san juna ne?" Huzzi ta ce, "No." Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Amma kun yi kama." Ƙirjinsa ne ya ji yana bugawa sabili da jin wani irin abu. Tabbas ya san Hansai ɗinsa ce. Mamaki ne ya ishe shi. Ta ya haka ta faru bayan malam ya ce aure za a mata? Ji yayi kamar ya cire kansa saboda zafi da yayi. Huzzi kuwa hawaye ke neman zubowa. Ta yi saurin tare su. Ba yabo ba fallasa ta gaida shi. Ta ce, "Tuwini, bari na tafi, ana jira na. Za mu yi lecture, in kun gama ki min waya sai na fito mu tafi." Binta yayi da ido cike da razana akan face nasa. Bayan class ta je ta tsaya sai kuka take, har da ɗora hannu a ka tana kuka. Wayyo, ashe Tuwini Muktar ne saurayin nata. Can wata zuciyar ta ce mata, ke fa wannan sunansa Yasir. Nan ta ji hankalinta ya kwanta. Kanta har ciwo ya fara, ta fito ta shiga class. Sai wajen ƙarfe 3 ta fito. Lokacin Hazzi na jiranta suka tafi. Yau kwana 2 kenan da haɗuwarsu, ya kasa sukuni, domin tabbas ya san Hansai ce. Yana mamakin me ya kawo ta London, kuma ya ji Hazzi na ce mata sis ɗinta. To dama Hansai ba 'yar can bace ba? Duk wannan tambayoyin ya rasa amsar su. Ɗaukar phone ɗinsa yayi yana tunanin wa zai kira a Najeriya. Ƙaninsa ne ya faɗo mai, da yake shi ma yana secondary yanzu, ya san yana da waya kuma yana aiki. Nan ya buga mai ya ce, "Wai ni na tambaye ka mana, ya labarin Hansai ta gidan malam, tsohuwar budurwata da aka fasa aurenmu, tana ina ne wai?" Daga can Musa ya ce mishi, "Ai yaya, kwanakin baya na ji labarin an ga iyayenta har sun tafi da ita Abuja, ashe ba 'yar gidan ba ce." Dam gaban Muntari ya faɗi. Ya ce, "Ok, ba matsala." Kwanciya yayi akan gadonsa yana dafa ƙirjinsa. Kansa duk ya ɗaure. Huzzi kuwa kwana 2 duk ta yi sukuku. Zuciyarta ta kasa sukuni. Zuciyarta na gaya mata shine, domin tabbas ko da cikin duhu za ta nuna shi. Duk da yayi ɗan ƙiba da tsawo, amma kuma ta ga sunansa Yasir. Tana zaune tana latsa waya cike da ƙunar rai. Hazzi ta shigo, "Tuwini," tana zaune. "Yanzu muka gama waya da Yasir, bai jin daɗi." Gaban Huzzi ne ya faɗi. Ta ce, "Ayya, Allah sarki. Wallahi Huzzi duk na damu, domin soyayyar da nake wa Yasir daban ce. Domin shi ma yana so na sosai, saboda ya sha gayan wai ina kama da wata first love ɗin shi, shi yasa yake bala'in so na." Huzzi ta yi dariyar takaici, domin wannan maganar ta sa ta daɗa tabbatarwa shin, amma kuma dole ta ji daga bakinsa, ta ce, "Haba Tuwini, yanzu ba kya kishi saboda kamar ku ɗaya da wata yake son ki?" Hazzi ta ce, "Kai Tuwini, to meye? Ai dama ba dole sai ya daɗe da ita ba." Suhaima kam duk ta zama busy, sai shirin yadda za ta gudanar da bikinta take. Suna zaune kan kujeru da ke kewaye a falon. Mom na kallon wani film. Huzzi ta shigo da gudu ta faɗa kan Mom tana kuka. Hankalin Mom ya tashi. Ta ce, "Me ya faru?" Kuka take na fitar hankali. Ta ce, "Wai ke meye ne?" Ta ce, "Mama, su baba nake missing." Dariya Mom ta yi, "Kai Huzzi, shagwaɓa." Ta ce, "Kar ki damu, ai saura wata 2 bikin yayarku. Kin ga idan muka rankaya can sai ki je bayan gama biki." Huzzi ta kwanta jikinta tana mai da zuciya, domin son Muktar ne ke ɗawainiya da ita. Ga kuma yanda Hazzi ke son sa. Tabbas ta san da matsala. Suhaima ce ta shigo da album. "Mom, kin ga irin kayan nan nake so." Mom ta ce, "Kai Suhaima, ba kunya a gabana." Sunkuyar da kai ta yi, "Yi haƙuri Mom." Dariya ta yi, "Ba komi, ai gwanda ki zaɓi irin kayan da kike so." Arif ya shigo yana neman Hazzi. Mom ta ce, "Tana bedroom bacci take." Bayan sati ɗaya, Huzzi ce zaune a garden tana ta son karatu. Domin yau Hazzi bata da lecture, Ganin mutum tayi a gabanta ta ɗago. Muktar ne ya zauna ɗayan kujerar. Kau da kai tayi. Yace, "Hansai, ashe zan ganki a rayuwa?" Kallonsa tayi kawai. Sai ya koma mata Muntarin ƙauye. Kuka ta sa har da shashsheƙa. Sai da tayi mai isarta. Muktar ya ce, "Kiyi haƙuri." Idonsa shima yayi jan. Abubuwa sun faru. Muktar, ta yaya ka san ka canza suna? Kuma yaushe har ka manta da ni ka fara soyayya? Ni ina ta dakon son ka. I'm so sorry Husaina. Bayan rabuwar mu, kin san dai Kano na koma gidan ƙanin Hajiya. To a nan na ci gaba da zama. Lokaci ɗaya ya ce zai mini cuku-cuku don ci gaba da karatu. Dalilin canza sunana kuma shine hatsari ya faru da ni da ɗan Alhaji mai suna Yasir. Lokacin za mu wani gwaji da za a yi mana. Duk wasu takardu nawa da nasa yana tare da nashi. To nawa yana hannuna, nasa na jaka. Mun yi hatsari sai Allah ya yi mai rasuwa saboda motar ta ƙone, ni kuma faɗowa na yi a sume waje. To a binciken motar ne sai aka gano takardunsa a jaka. Allah ya sa bata ƙone ba. Komai nawa ya ƙone. To wannan dalilin ne yasa kika ga na canza suna. Sabili da duk da komai nasa Alhaji ya yi mini cuku-cuku na samu scholarship nawa har na taho nan karatu. Shine nake amfani da sunan Yasir a nan. To ƙarshen shekarar da zan gama ne shine muka haɗu da Hassi. Ita lokacin za ta shigo. Na yi mamakin ganinta, irin kamar da kuke da ita. Komai naku iri ɗaya, yanayi duka, sai dai abin da dai bambancin kaɗan. Ita 'yar birni, ke 'yar ƙauye. Soyayyar da nake miki ce ta ɗarsu, na ji ina son ta. Ban kula ta ba har sai da na koma hutu Najeriya. Na je Bunkure har gun malam. Na je na tambaye ki. Ya ce ai an kai ki aiki kuma ma aure za a miki. Da jin hakan na san malam bai manta abin da aka yi maki ba. Haka na yi jinyar rashin ki na haƙura. Wannan dalilin ne na sa na haƙura. Amma still kina raina. Domin true love never end. Ganin kamar da kuke yi yasa na ce ina son Hazzi, saboda ganinta nake tamkar ke. Ki yi haƙuri, amma wallahi ke ce a raina. Domin an ce kama da wane ba wane ba ne. Kuma ganinki yanzu ya sa soyayyarki ta daɗa ninkuwa. Da na ji ba zan iya ba. Kuka Huzzi ke yi sosai domin ta san tabbas bai da laifi. Kallonsa ta yi cike da ƙauna ta ce, "Ka yi haƙuri. Twinnie blood ɗina ce. Abin da take so ina son sa. Don haka na barka da ita ku ci gaba. Domin ba zan so abin da zai shiga tsakaninmu ba. Muktar, yau na tabbatar rabuwarmu ita ce sanadin abubuwa da dama. Ni gashi na samu iyaye. Ta hanyar hakan ma na samu ilimi." Juyowa ya yi, burinmu ya cika. Huzzi, saura ɗaya, domin ba zan iya rabuwa da ke ba. Ya za ka yi da Twinnie? To ka san hakan ba za ta saɓu ba. Kansa ne ya ji ya ɗau zafi. Ji ya yi ba shi da mafita. Sallama ya yi mata ya tashi ya yi tafiyarsa. Ta ce, Matsala tabbas ta tunkaro ni. Domin ta san yanda Hazzi ta mutu kan Muktar. Tunda abin ya faru, Huzzi ta shiga neman yanda za ta manta Muntari. Sai dai hakan ya faskara. Daurewa kawai take yi. Ɓangaren Muktar kuwa har wani ɗan rama yake yi saboda raɗaɗin da zuciyarsa ke ciki. Domin ko da Hazzi ta buga mai waya bai ɗauka, a ganinsa yanzu ya zama dole ya yakice ta. Amma wata zuciyar na tunatar da shi in yayi hakan kamar zata ga yaudarar ta yayi. Yau ma da suke zaune suna hira a ɗakin su, Hazzi ta ce, "Kin san me sis? Na rasa mai yasa yanzu Muktar yake share ni." Huzzi ta ji gabanta ya faɗi. Ta ce, "Ki yi haƙuri. Ta yiwu ko yana busy."
Hazi ta ce, "Allah dai ya sa." Tunani Huzi ta hau yi. Tabbas dole na san yanda zan, dan ba zan so sis ta ji ba. Nan ta ɗau wani layi ta saka a wayarta, ta ɗau nambar shi a wayar Hazi. To masu sauraro.